Barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya na yau. Za mu fara da Hong Kong, inda shugabar birnin Carrie Lam ta ce shirin da China take yi na kafa sabuwar dokar tsaro ba za ta ɗauke wa jama'a 'yancin da suke da shi ba. Gwamnatin Afghanistan ta buƙaci ƙungiyar Taliban da ta tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta na kwanaki 3 wacce za ta ƙare a daren Talata. A Australia, shida daga cikin ma'aikatan jirgin ruwa 48 daga cikin jirgin ruwan Al Kuwait a tashar jiragen ruwa na Fremantle suna ɗauke da coronavirus kwanaki 4 bayan jirgin ruwan nasu ya isa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Bar mu leƙa India, inda yanayin zafi ya haura maki 45 na ma'aunin Celsius a arewacin da tsakiyar ƙasar, yayin da zafi ya sa rayuwa ta yi wahala ga Indiyawa. Daga ƙarshe, a nan Amurka ana tsammanin 'yan saman jannatin NASA za su sake komawa sararin samaniya. Takaitattun labaran duniya kenan.